Wato maƙiya ne suka ƙirƙire ta domin su yi siyasa da mutuncinsa, wanda kuma ya girma haka, kuma babu adalci ga shehi a yi masa irin wannan ta'addanci kai tsaye, a ƙirƙiri buhutani a jingina zuwa gare shi. Muna Tijjaniya kafin APC da Kwankwasiya, kuma za mu wanzu a Tijjaniya bayan babu APC babu Kwankwasiya, kamar yadda da can muna Tijjaniya babu NPN babu PRP, kuma mun wanzu a Tijjaniya. Saboda haka wani ba zai iya takure wannan matafiya ta Allah ta annabinsa ba zuwa buƙatun wasu jam'iyya. Muna amfani da wannan dama domin gabatar da taƙaitaccen jawabi dangane da wata takarda wacce aka rubuta wa shugaban alƙalan kotun ƙoli cewa Maulana Sautul Islam Lisanul Faida Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu shine wanda ya rubuta ta zuwa ga wayannan alƙalai, yana roƙonsu da su yi adalci, domin da roƙonsu su yi adalci da kuma wato shiga tsakani ko dai wani abu mai kama da haka. To wannan takarda ta zagaya a kafafen sadarwa inda take ta kaiwa da komowa, kuma wasu daga cikin masu kallo ko sauraro ko mu'amala da wannan kafa suna ta tsatsoma baki suna cece-kuce a kanta, kowa yana faɗan abin da wato ainihin ya fahimta a cikin wannan tsari. Abin da ya kawo mu wannan kafa shine abu biyu ne. Na farko, mu gane, musamman mu Tijjanawa, mu gane wannan takarda wato takarda ce wacce take ainihin wato maƙiya ne suka ƙirƙire ta domin su yi amfani da ita, su yi amfani da mutunci na Maulana Sautul Islam, wato su yi siyasa da mutuncinsa, wanda kuma ya girma haka, kuma babu adalci ga shehi a yi masa irin wannan ta'addanci kai tsaye, a ƙirƙiri buhutani a jingina zuwa gare shi. Saboda haka shehu ya barranta da wannan takarda, kuma wannan ba zai sa mu bar zancen nan ba. Za mu bibiyi sahun takardar nan don mu gano maƙiyan da suka yi wannan forgery, domin mu gurfanar da su a gaban shari'a, domin irin wannan ba abin da ya kamata a bari ba ne. Dole ne mu kiyaye mutuncin shugabanninmu na addini, dole ne mu kiyaye martabarsu, zama a kan batun gaskiya. Wannan abin da ke gaban kotu ba ma wato ainihin Lisanul Faida Sautul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, ai ba ma shi ba, ƙanƙanin mutum ma a Najeriya ya san abin da ke gaban kotu ba a sa baki a cikinsa. Ko ɗan jarida ne yanzu kaje za ka yi masa magana, sai ce maka ai wannan abun yana gaban kotu, ba a tsoma baki a ciki. To ballantana wannan babban malami, dattijo mai mabiya da yawa, mai riƙo da wannan ɗariƙa ta mu ta Tijjaniya, a zo a ƙirƙirar maƙarya, a shirga buhutani zuwa gare shi. Wannan muna tabbatar da jama'a cewa wannan takarda ba shi da hannu a ciki, bai santa ba, bai yarda da ita ba. Wasu 'yan siyasa ne suke son su yi amfani da mutuncinsa, kuma wannan ba za a ƙyale ba. Abu na biyu, masu yin comment ko sharhi a ciki ya kamata su gane ita ɗariƙar Tijjaniya ta girma kowace jam'iyya. Ita ɗariƙar Tijjaniya ta fi ƙarfin wata jam'iyya ita kaɗai ta tsuke ta, saboda wata runduna ce ta Allah da ma'aikinsa. Saboda haka ɗan Tijjaniya yana iya yin ra'ayinsa kowane iri na siyasa, ba mai zarginsa, ba mai tuhumarsa, amma ya ɗauko shugabanninmu na Tijjaniya ya tsoma su a cikin wannan badan-badama na rashin gaskiya, to wannan ba za mu amince ba, ba za mu lamunce ba, kuma wannan ba daidai ba ne. Abu na ƙarshe da muke son mu ƙara jaddadawa cewa shine mu tabbatar da wannan bayani. A yanzu haka da na gama zan gabatar muku da bayanin da shi kansa Sautul Islam ya yi cewa takardar nan bai santa ba, takardar nan ba da saninsa ba, saboda haka don kowa ya ji.
Na'am.
Na yi magana da su bayan gaya musu takardar ba ta wanda ake yawo da ita ba daga gare ni ba ne, ban san ta ba.
To na aka to
A ni ba ni ba ne, ban san takardar ba.
Saboda siyasa Na muka wala mun san ba ku ba ne akan mu ma muna ta faɗa cewa ba ku ba ne, to amma dai maganar mu ba ta iya isarwa ba.
Abin da ya tabbatar dai, wanda ya tabbatar duk ba daga gare ni ba ne a yi.
Na'am.
Sauran masu yin surutai, na ga wanda suka kukkutsa cikin mutuncin shehu, to shi ina shehun yake lokacin da aka yi rusau a Kano? Bai ce komai ba. Ina shehun yake lokacin da aka yi mana kaza a Kano? Bai ce komai ba. Yanzu zai je kotu ya ce. Ɗaya ɓangaren kuma suna cewa wai wannan wasiƙa ta shehu ta zama wato doka kan duk ɗan Tijjaniya ya goyi bayanta. A'a, muna Tijjaniya kafin APC da Kwankwasiya.
Kuma za mu wanzu a Tijjaniya bayan babu APC, babu Kwankwasiya, kamar yadda da can muna Tijjaniya babu NPN, babu PRP, kuma mun wanzu a Tijjaniya. Saboda haka wani ba zai iya takure wannan matafiya ta Allah ta annabinsa ba zuwa buƙatun wasu jam'iyya. Saboda haka a saurara kaɗan, yanzu za a ji jawabi daga Sautul Islam cewa wannan takarda ba shi ba ita, ba ruwansa. Masu murna kamar takardar ta taimake su, to murnar ku ta koma ciki, kuma kun cika cikin masu yaɗa ƙarya, kun shiga cikin murjifuna fil Madinati, masu yaɗa zancen banza. Saboda haka kuma ku gaggauta janye postin ɗinku da abubuwan da kuka sassaka, ku koma gefe, ku jira ku ba wa alƙalan nan wanda muke musu addu'a, muke musu fatan alkhairi, Allah ya riƙo da hannayensu, ya saita hannayensu su yi wa maƙarayen nan adalci. Mu abin da muke buƙata kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.